Fa a cikin wani sabon al'amari mai matuƙar ɗaura kai da ba da mamaki, ƙasar Koriya ta Arewa ƙarƙashin jagorancin shugabancin ƙasar Kim Jong-un ya gudanar da gwajin makamai masu linzami a lokacin da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ke ziyara a maƙociyar ƙasarsa, ma'ana Koriya ta Kudu. Daidai lokacin da shugaban ƙasar Amurka ya isa ƙasar Koriya ta Kudu domin ziyara a fadar Seoul, shugabancin ƙasar Koriya ta Arewa ya bayyana cewa ya yi gwajin waɗansu tarin makaman cruise missiles, makamai masu linzami, wanda ya bayyana cewa an gudanar da wannan gwaji ne cikin kuma nasara. Yayin wata sanarwa da ƙasar ta Koriya ta Kudu ta fitar, ta bayyana cewa an gano waɗansu makamai guda biyu wanda ƙasar ta Koriya ta Arewa ta harba wanda suka fada a yankin gabar tekun Japan, amma dai basu bar ɓangaren ƙasar ta Koriya ta Arewa. Sai masana tsaro fa sun bayyana wannan gwajin makamai a matsayin wani saƙo na kai tsaye wanda aka aike da ƙasa ga ƙasar Amurka, wacce ke ƙoƙarin dawo da tattaunawar zumunci, ma'ana ta dawo da tattaunawar aminci tsakanin ƙasar ta Koriya ta Arewa da kuma Koriya ta Kudu. Da yawun ma'aikatar tsaro na Koriya ta Arewa ya bayyana gwajin a matsayin ba wani martani bane ko kuma ƙalubale ga kowa, face dai gwaji wanda aka saba yi na yau da kullum. Sai dai wasu masana a fannin tsaro fa sun bayyana wannan al'amari a matsayin wani gargaɗi ne ko kuma wani saƙo ne na kai tsaye wanda ƙasar ta Koriya ta Arewa ta aiki a yayin gudanar da ziyarar shugaban ƙasar Amurka da yake gudanarwa a maƙociyar ƙasar da ke kusa da ita, ma'ana Koriya ta Koriya ta Arewa tana so ta nuna cewa tana da iko da kuma damar kare kanta a kowace iriyar tattaunawar diflomasiyya da za ta shiga da wata ƙasa, kamar yadda wani masanin kimiyya Yusun Yul ya bayyana a ƙasar ta Koriya ta Arewa. A ɓangaren shugaban ƙasar Amurka Donald Trump kuwa ya bayyana cewa wannan gwaji Amurka da shi kansa ba su ɗauke shi a matsayin wani abun barazana na musamman ba. Ya ƙara da cewa wannan ba wani abun damuwa bane ba, mun saba da yanayi irin wannan, amma ya bayyana cewa duk da haka zan tattauna da fadar mulkin Koriya ta Arewa, ta Kudu kai afuwa, da kuma ƙasar Japan domin yadda za mu ci gaba da tsare wannan yankin daga kowace iriyar barazana. A ɓangare guda, ƙasar Koriya ta Kudu ta nuna damuwarta inda ta bayyana cewa irin wannan gwaji ka iya samar da cikas wurin ɗorewar tattaunawar diflomasiyya wadda aka bayyana cewa ta tsaya cak tsakanin ƙasar ta Koriya ta Kudu da Koriya ta Arewa tun biyo bayan wata takaddamar yaƙin nukiliya da ya faru a shekarun baya. Rahotanni daga hukumomi a ƙasar Japan sun bayyana cewa gwajin waɗannan makamai ba su karya ƙa'idojin ƙasa da ƙasa ba, amma dai suna kira ga ƙasar ta Koriya ta Arewa da ta dakatar da irin waɗannan gwaje-gwajen nau'in makamai a wannan hali da ake ciki. To sai dai a ɓangare guda, masana tsaro sun bayyana cewa wannan mataki ka iya kasancewa martani ga fadar Seoul ta ƙasar ta Koriya ta Kudu biyo bayan wannan gwaji ya kasance a lokacin da shugaban ƙasar Amurka Trump yake ziyara a ƙasar, kuma ɓangaren ziyarar tasa ya fuskanci gurin tabbatar da samar da zaman lafiya da kuma tsaro a yankunan gabas na yankin na ƙasar Koriya ta Kudu tsakaninta da ƙasar Koriya ta Arewa. Wannan rahoto na Arewa Presenter ya samo asali daga shafin jaridar Al Jazeera, Reuters da kuma BBC. Duk abin da aka ji ya kasance a wani abin da aka yi, abin da ya zo a cikin rubuce-rubucen jarida, ba ra'ayina bane kaɗai. Na ku Arewa Presenter, muryar gaskiya, amana da jarumta.